Bismillahir Rahmanir Rahim. Burin Fansa, kashi na 29. Ɓangaren Sufyan kuwa, duk yadda ya soma mata bashi dama ya fahimtar da ita, ta ƙi sauraron sa, wanda ta ce in har ya kuma kawo mata zancen Bina, to bata yafe masa ba. Hakan ya sa ya ja bakinsa ya shiru, bai sake kawo mata zancen ba, sai dai abin yana cin sa a zuciya. Wanda damuwar hakan ya nuna tsintsa a jikinsa, ya rame, ya yi haske. Ya ci gaba da harkarsa tun yana sanya ran sake ganin Bina, har ya zo ya sare duba da yadda ta ɗauki lokaci bata dawo ba. Hakan ya bashi cewar ta tsorata da gargaɗin mama ne. Abokinsa Aliyu ya bashi shawarar cewar ya haƙura tunda mama ta kasa fahimtar sa, ya ci gaba da addu'a kawai da neman zaɓin Allah. Bayan wata ɗaya, Bina ta maida ainihin layin da Sufyan yake kiranta da shi akan wata ƙaramar wayarta. Kamar an mintsine ta neme shi, bugu biyu ya ɗauka, jikinsa yana rawa ya kara a kunne, tare da sauke ajiyar zuciya har wani ƙwallon daɗi ya saukar masa. Ita ma ajiyar zuciyar ta mayar masa. Sai da suka ɗauki minti ɗaya suna sauraron numfashin juna kafin Safiyanu ya soma magana. Bina, na yi kewarki sosai, ban yi zaton ma za ki sake waiwayata ba. Me yasa za ka karaya da sauri? Ai inda so da yaƙi, ina tare da kai da kuma yawan tunaninka. Na ba da tazarar lokaci ne ko ƙila mama ta sako. Abin da kika sani ne, tana nan kan bakanta, sai dai mu dage da addu'a. Ya faɗa cikin rauni kamar zai fashe da kuka. Bina ta yi guntun murmushi. Ya faɗa cikin rauni kamar zai fashe da kuka. Bina ta yi guntun murmushi. Kar ka damu, in dai da rai da rabo, wata rana za ta fahimta. Dole ne mu bi ta a yanda take so saboda ka rabu da ita lafiya. Haka ne, yanzu kina ina? Ina nan cikin Kaduna. Dan ta bashi labarin sana'ar da ta koya da albashinta, sai dai bata sanar da shi inda take ba, dan bata so ya riƙa zuwa. Duk da yayi yayi ta faɗa masa taƙi saboda alƙawari ta ɗaukar wa kanta, ba za ta ƙara bari su haɗu ba har sai mama ta amince da ita. Za dai su riƙa yin waya da juna. Sufyan ya taya ta murna, kana ya bata shawarwari tare da nasiha kan ta riƙe amana da kuma kula da kanta. Haka suka yi sallama cikin begen juna. Tun daga ranar kullum suka manne da juna a waya, musamman da daddare kafin su yi barci. Shaƙuwa mai ƙarfi ta ƙara shiga tsakaninsu, dukkansu suka ƙara tsintar kansu cikin walwala. Hatta kuzarinsu ya ƙaru, musamman Sufyan da annashuwarsa ya bayyana. Mama sai da ta soma zargin wani abu, amma ta gaza fahimta, saboda ta bincika mutane akan sun ga Bina, bata samu wanda ya ce mata ya sake ganin ta ba a unguwar. Sai kawai ta watsar da abin take ganin kamar addu'ar ta ce Allah ya amsa, ya dawo masa da hankalinsa jikinsa. Kano. Rayuwa ta gaba da tafiya a tsakanin iyalai ukun nan da daɗi babu daɗi. Haka suka ware lokaci guda na zuwa duba mazajensu a asibitin Shika. Duk in suka je sai dai su dawo da tashin hankali don ciwon nasu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. A wata ukun da suka wuce komai ya soma lalace musu, dukiyoyinsu gaba ɗaya kamar an cinna musu wuta, sun soma ƙarewa. Ɓangaren kasuwancin Alhaji Maina, masu kula da shi suna kwasar rabonsu suna handama son ransu. A hankali abubuwa sun dagule, ga kuɗi da asibiti ke ci akan jikin Alhaji. Haka ita ma ɓangaren Hajiya Binta duk ta gama salwantar da kuɗin Alhaji, wanda ita kanta bata san ta ina suka tafi ba. Sannan ga kuɗin da take turawa a asibiti na kula da shi. Su ma dai ɓangaren su Musti abin haka yake, yana ta ƙoƙarin haɗa kuɗin da zai fitar da abban su waje, amma sun ƙi haɗuwa. Yana haɗo nan sai can ya warware, gaba ɗaya komai ya rikice musu, kuɗin kamar an yi masa yasan. Har gidan da Saifu ya zauna a Kaduna, Musti ya je ya saida. Dan ya samu labarin Saifu ya bar gidan ya tafi wani kwas a ƙasar waje. Bai sanar da kowa ba ne ba. A bakin wani abokin aikin sai ji bayani inda ya bari ɗin. Ya sallami mai gadin ya kwashe motocin Saifu da ya gani, su ma duk ya saida, amma kuɗin sun lalace lokaci guda. Duk abin da ya kama ya saida, kuɗin sun ƙi haɗuwa. Mujahid yana ƙoƙarin taimakawa su umminsu, duk da har tsawon lokacin bai sanar da su ainihin labarin cin amanar da iyayensa suka yi ba. Ummi ta matsa masa ya kawo kuɗi a fita da abban su waje, fir yaƙi, ya ce bai da shi. Gaba ɗaya zuciyarsa ta bushe, baya jin ɗigon tausayinsa. Lokuta da dama yana tunanin Mubina da irin wahalar da ta sha a rayuwarta. Tausayinta yana ƙara kama shi, santa yana ƙara yaɗuwa a zuciyarsa. Burinsa bai wuce ya ga ya aure ta ba, ya shayar da ita ruwan farin cikin da ta rasa a baya. Ya je Gombe bai same ta a nan ba, kuma ba su sanar da shi inda take ba, saboda Bina ta roƙe su duk wanda ya zo neman ta kar su faɗa wa kowa inda take. Dole ya sa ya sadu da ya ci gaba da faɗa wa Allah da neman zaɓinsa. Yana ta aikinsa hankalinsa kwance. Kaduna, Saifu.
Duk lokacin da ya tuno da iyayensa, musamman maminsa, hankalinsa yana tashi, amma duk da haka ya ƙi neman su domin yana so sai ya cika shekaru 2 kamar yadda ya tsara kafin zai koma gare su. Yana ta aikinsa da albashi mai tsoka, ba ya da sauran damuwa. Haka ma Salim ya mai da hankali sosai a karatunsa. Sai dai wani lokaci yana yawan damun Saifar zancen maman shi da ta rasu da kuma danginsa har da kuka wani sa'ilin. Sai dai Saifu ya lallashe shi, ya ba shi baki, ya yi masa wayo da alƙawarin in lokaci ya yi zai kai shi Kano. Haka rayuwarsa ya ci gaba da tafiya cike da kaɗaici. Yau ta kama Asabar, tun wayewar gari Salim ke yi wa Saifu rikici. Da ƙyar ya lallashe shi ya tafi makarantar Islamiyya. Ya yi masa alƙawarin da yamma za su fita wajen shaƙatawa ya hau da shi lilo. Hakan ya sa ya tafi makarantar ƙarfe 5 rana aka taso su. Ya je ya ɗauko shi. Tun a hanya ya dame shi akan yana so ya sha ice cream, lallai sai dai ya je su siyo. Saifu ya soma lallashinsa akan ya bari zuwa anjima su je, amma fir yaƙi. Ba dan ya so ba, ya karya akalan motarsa ya wuce da shi can wajen unguwar Rimi don ya siya masa. Suna isa ya fakin suka fito, ya siyo masa har da yogurt, kana ya haɗo musu da snacks. Suka fito ya sanya kayan a backseat suka shiga mota. A hanya Saifu ya hango wani supermarket, sai ya ce bari ya tsaya ya yi musu sayayyar kayan tea da sauran abin buƙata, dan na gida ya kusa ƙarewa. Ya yi fakin suka shiga ciki, Salim ya hango kayan wasan yara irin su mota da bindiga haka da keken yara. Ya ce cikin shagwaɓa yana pointing wajen kayan. "Abba, ka siya min kayan wasa, mota da bindiga." Saifu ya ɗaure fuska. "Yaushe na siya maka mota ka ɓata? Ka bari na yi siyayyar mu mu wuce, ban son rikicinka." Sai ya kama hannunsa ya ɗauki kwando suka shiga wajen kayan masarufi da ciye-ciye. Salim yana ta murza ido da ɗayan hannunsa alamun zai yi kuka. Saifu bai kula shi ba, ya saki hannunsa ya shiga ɗaukar abin da suke da buƙata. Ana hankalinsa ya ɗauke a gun siyayyar ya sa Salim ya silale ya isa side ɗin kayan wasan nan. Ya ɗauki motar yana juyawa a hannunsa. Sai murmushi yake zuba. Bina ita ma ta kasance a cikin supermarket ɗin. Ta zo yi wa kanta sayayya, har ta gama sai ta ɓallo ta wajen kayan wasan yara. Har za ta gota Salim, sai hankalinta ya kai kansa. Ta koma ta tsaya ta gefensa ta ce masa fuska da murmushi, "Kana so ne?" "I, i, ki siya min, kin gani tana da kyau ko?" "Ai ko ta yi kyau, shikenan abin da kake so?" "Ina so har da bindiga." "Ko ki ɗauka mu je na biya kuɗin ko?" Salim ya ɗauka cike da murna suka isa wajen biya. Ta miƙa kayan da ta siya aka faɗa mata kuɗin da na Salim, ta miƙa ATM ɗinta. Suka cire ta account kana ta amsa. Suka zuba mata kayanta a leda ta ɗauka, sai ta tsuguna wajen Salim tana jin sansa a zuciyarta ta ce, "Yaya sunanka?" "Salim." "Masha Allah, suna mai daɗi. To ka je wajen mom ɗinka, ni zan wuce ko?" Salim ya ɓata fuska ce cikin son yin kuka. "Momi, kar ki tafi kin ji, ki tsaya mu tafi tare." Bina ta zaro ido cikin mamaki, "Ina mominka?" "In na tambayi Abba na sai ya ce ta rasu ba za ta dawo ba, amma za mu ganta wata rana a Kano." Nan da nan tausayinsa ya shige ta, ta ce cikin kulawa, "Kar ka damu, zan dawo, zan dawo mu sake haɗuwa ko? Bari na je ka ji, good boy." "To momi, ki dawo da wuri." Bina ta sakar masa murmushi kana ta miƙe ta ɗauki ledar sayayyar ta ta wuce shi. Salim ya shiga binta a baya, sun isa bakin ƙofar fita ya tsaya na hango ta har ta isa bakin titi ya buɗe murya ya ce, "Mommy, bye!" Yana ɗaga mata hannu daidai lokacin Saifu ya ƙaraso wajen biyan kuɗi yana duba inda zai gansa. Sai ya hango shi yana ɗaga mata hannu, ita kuma har ta sami napep ta shiga. Bai samu ganin fuskar ta ba. Ya buɗe murya ya kira Salim, ya juyo da sauri ya isa wajen Saifu fuskarsa cike da murna. Ya rungume shi yana cewa, "Abba, momi ce ta siya min, yanzu ta wuce. Ta ce za ta ƙara dawowa." Saifu ya ɗaure fuska ya kai kallonsa ga mai amsar kuɗi ya ce, "Don Allah a gunka wata mata ta bada kuɗin kayan da ta siya wa yaron nan?" "I, bata jima da fita ba. Ka san ta?" "Ban waye ta ba saboda ka san customers da yawa." "Ok" kawai ya ce, ya miƙa ATM ɗinsa aka cire kuɗi ya kwashi ledojinsa suka wuce. Sai da suka shiga mota ya fara yi wa Salim faɗa akan kar ya sake karɓar abu a gun kowa in dai ba shine ya siya masa ba. Salim ya yi kwaɓo-kwaɓo da fuska kamar zai yi kuka. Haka suka isa gida cikin rashin kuzari. Bayan sun isa gida ne ya kwaɓe masa uniform ya yi masa wanka. Suka fito ya soma shafa masa mai. A nan ne Saifu ya shiga rarrashinsa tare da yi masa nasiha irin wanda ƙwaƙwalwarsa zai ɗauka. Cikin ƙanƙanin lokaci ya ware suka shirya. Saifu bai yi ƙoƙarin hana shi wasa da kayan da Bina ta siya mai ba. Ya bar shi da su saboda gudun wani rikici. Bina tunda ta koma gida tunanin Salim ya tsaya mata a rai, musamman lokacin da ya kwala mata kira da sunan Momi, sannan da ya ce mata mominsa ta rasu. Tausayinsa ya kama ta sosai, sannan ta ji son yaron a zuciyarta. Tana so ta ƙara haɗuwa da shi sai dai ba ta san a inda suke ba. Sai ta ji dama ɗazu ta jira sun fito ta ga baban shi. Daga nan ta sa mai napep ya bi bayan su ta ga inda suke da zama. Bayan kwana 2.
Haka tunanin Salim ya riƙa yawo a zuciyarta, ta kasa manta shi da kamanninsa, har mafarkinsa ta sai abin ya fara damunta da son sanin inda za ta gan shi. Ta tuna cewar da uniform ɗin Islamiyya ta gan shi, sai dai hankalinta bai kai kan bajansa ba, balle ta shaida sunan makarantar tasu. Hakan har zazzaɓi ya so ya sanya ta, sai da ta yi da gaske ne ta dawo cikin hayyacinta, ta kawar da tunanin Salim dan dole. Ta ci gaba da harkokinta, sai dai kuma abin mamaki ta tsinci kanta da yawan zuwa wannan supermarket ɗin, ko Allah zai sanya ta kuma ganin su, amma shiru har aka ɗauki kimanin mako 2. Ɓangaren Salim ma kullum cikin zancen mominsa da ya gani a supermarket yake yi wa Saifu. Ya hana shi sakat, tun abin baya damun Saifu har ya zo ya fara tunanin ko yaron ya yi gamo ne. Wasa-wasa shi ma ya soma zazzaɓi har sambatu yake yi shi kaɗai, ko in yana barci ya yi ta magagi. Sai da ya kwana 2 baya zuwa makaranta, hakan ya sa Saifu ya duƙufa da yi masa addu'a sosai yana tofe shi. Da ƙyar da siɗin goshi ya samu lamarin ya yi daidai har ya ci gaba da zuwa makaranta. Amma time to time yana yi masa maganar momi, sai dai ya yi lallashi. Ranar Lahadi. Bina ta wayi gari da son zuwa wajen wani shaƙatawa da ke nan unguwar Rimi, don haka bayan sallar la'asar ta shirya cikin doguwar riga na leshi milk colour da green. Ta yafa gyale fari ta yane kanta. Kana ta sanya flat shoe fari, ta ɗauki jakarta baƙa ta fice. Ba wani make up. Ba wani make up ta yi ba, amma ta yi kyau. Ta fito ta samu Napep ya wuce da ita wajen. Suna isa ta biya mai Napep ta isa bakin gate ta biya kuɗin shiga. Aka buɗe gate ta kutsa ciki. A hankali take takawa ta isa wajen wani rumfa da kujeru guda uku, tebul a tsakiya ta zauna. Ta zaro wayarta ta soma danne-danne cikin natsuwa. Waiter ne ya zo wajen ya tambaye ta me zai kawo mata, ta ce ruwa kawai take so. Ya tafi cikin sauri ya je ya kawo mata. Bina tana kurɓa tana chat da Anti Fa'iza. Tana ba ta labarin aurenta da za a yi da Ma'aruf. Sosai Bina ta nuna murnarta, ta yi masa addu'a da fatan alkhairi. Har ta ɗaura da yi mata alƙawarin za ta zo a sha biki da ita. Cikin ikon Allah sai ga su Saifu sun shigo wajen yana riƙe da hannun Salim. Suna tafiya yana yi masa fira irin tasu na yara. Su dama sun saba zuwa wajen duk weekend. Salim ne ya hange ta sai zabga marmashi take yi. Ai sai ya fincike hannunsa daga riƙon da baban ya yi masa. Ya ruga a guje zuwa wajen rumfar da take zaune. Ya rungume ta ta gefe yana tsalle cike da jin daɗi. Har ya kusa yarda mata waya ta ajiye da sauri akan tebul. Ta ƙwace riƙon da ya mata ta juyo da shi suna fuskantar juna, tana ganin shi ne ta saki wani ƙayataccen murmushi. "My Salim." "Yes mommy." "Shi ne kika daɗe ban sake ganin ki ba? Afwan son, kana lafiya?" Ta faɗa tana kama kumatunsa. Ya bata amsa yana dariya, sai da sauri ya ƙaraso wajen ya rungume hannu yana kallon drama. Sai da suka ƙare maganar su ne ya isa ya kamo hannun Salim ya ɗaure fuska, ya juya za su wuce. Da sauri Bina ta miƙe, "Malam, ya haka? Ka bari na gama ganawa da shi sai ku wuce ko?" Saifu bai tanka ta ba, ya ja shi suka soma tafiya. Cikin sauri Bina ta haɗe kayanta ta sanya a jaka, ta kira waiter ta bashi kuɗin ruwan da ya kawo mata, ta bi bayan su Saifu har wajen inda ya fakin. Ta samu har sun shiga mota yana ƙoƙarin tadawa. Ta ƙarasa da gudu ta buɗe mazaunin baya ta shiga ta zauna. A fusace Saifu ya fito ya buɗe gefen da take zaune ya ce a tsawace, "Malama, fita min a mota kafin na tara miki jama'a. Da za ka tara mutane da wasan zai fi armashi. Bai kamata ka yi haka ba, idan kana son mu rabu lafiya, za ki fito ko sai na baki mamaki?" Bina ta fito tana mai cizon gefen leɓenta. Ta cika tab da haushi ta kasa magana. Salim ya ƙara fashewa da kuka yana cewa, "Momi, zan bi ki, kar ki tafi ki bar ni." "Kamar shiru kan na fasa maka baki." Saifu ya ce a tsawace yana mai shiga motar ya sanya mata key ya tayar. A gabanta ya yi ribas ya haɗe ta da hayaƙi. Ya baɗe ta da hayaƙi ya figa da sauri ya yi bakin gate. Bina ta kwafa ta nufi gate da sauri, suna fita tana zuwa wajen. Ta fice ta tsaye da Napep ta shiga. Sai da ta nuna masa motar Saifu ta ce ya bi bayansa kar ya bari ya ɓace masu. Za ta biya shi ko nawa ne. Mai Napep ya ji batun kuɗi sai ya shiga bin sa sau da ƙafa don ya kwashi naira. Saifu bai san tana bin su ba don tun da ya hau titi hankalinsa ke kan Salim, yana ta fama da shi akan ya yi shiru ya daina kuka, amma ya ƙi. Cikin damuwa ya nufi gida don ya samu ya rarrashe shi saboda ya fahimci ita ce matar da ta siya masa mota rannan a supermarket. Shi tsoronsa kar a ce ‘yar kidnapping ce saboda duniyar ta zama abin tsoro, musamman ma da abin ya soma ɓaci. A haka suka isa gida duk Salim ya rikice masa, suka shiga falo ya jawo shi jikinsa yana lallashi. Bina suna isa ta tambayi mai Napep kuɗinsa, ya ce ta bashi 2,000. Ta ciro 3,000 ta bashi ya amsa yana godiya sosai ya wuce. Ta isa wajen gate ɗin ta buga, mai gadi ya buɗe, ya tambaye ta wanda take nema. Cikin ƙarfin hali ta ce Salim. Mai gadi ya jinjina lamarin ya ce ta jira ya sanar da mai gidan. Ta ce to. Yana juyawa ta biyo bayansa bai sani ba har suka isa cikin falon, kafin ya magana ta riga shi. "Baba, ka je kawai, na riga na shigo." Ya juyo da sauri. "Yarinya, da kin jira na sanar masa kafin ki shigo." Salim yana jin muryarta ya rugo da gudu ya rungume ta. Saifu miƙewa ya cikin mamaki baki buɗe yana kallon ikon Allah.
Mai gadi ya tafi ya koma bakin aikinsa. Bina ta ƙaraso cikin falon ta zauna bisa kushin, ta ɗaura Salim akan cinyarta. Saifu ya zauna yana kallon su, bai ce komai ba. Shi dama ba mai surutu bane ba, kuma in abu yana damunsa ya fiye yin shiru, miskili ne. Yana sauraron hirarta da Salim sai da ya gaji da jin su ne ya miƙe tsaye yana cewa, "Na Allah ki tashi ki tafi, ki fita daga rayuwarmu. In ba haka ba hukuma za ta shiga tsakanina da ke." Bina ta murmushi ta miƙe tana riƙe da hannun Salim. "Me yasa kake son ganin kukan ɗanka da damuwarsa? Bai kamata ka ce na fita a rayuwarsa kai tsaye ba. Dole sai mun bi komai a hankali. Faɗa da hargagi ba zai yi maganin komai ba, face ya haifar da dana sani. Wannan yasa na biyo ku don ka gane cewa ni ma ina da naci." "Naji, duk ki adana kalamanki, ki daina bibiyarsa. Malam, inda ni muguwa ce da tun ganin farko da na yi masa na cutar da shi. Ya kamata ka fara tsayawa ka san wace ce ni kafin ka yanke hukunci. Bana buƙatar sanin komai naki, ki fita kawai a rayuwarmu." Bina ta murmushi bata ce komai ba. Sai ta tsuguna ta ɗago haɓar Salim ta ce, "My Salim, zan tafi amma zan ƙara dawowa don bana son ganin hawayenka. Ka yi min alƙawari ba za ka sake fidda ƙwalla ba ko bayan na tafi?" Salim ya gyaɗa mata kai. "Yauwa my boy, in kuma kai kuka ba zan dawo ba," ta faɗa cikin shagwaɓa. Salim ya kwashe da dariya sai ta miƙe ta juya ta soma tafiya. Salim yana yi mata bye bye. Har ta isa bakin ƙofar fita sai ta juyo tana kallon Saifu, wanda shi ma ita yake kallo. Duk ya ƙosa ta fice, shi dai haka nan ya ji ya tsane ta. Ta ce mai. Ta masu saurare, a nan za mu dakata. Ni ma Mami.